A duba halin da ita wannan masarauta take ciki a yanzu domin a mai da ita ta zamani kamar yadda sauran masarautu suke a wani sashe na cikin jihar Zamfara. Na gode.
Ayyukan 'yan majalisar dokoki yin doka da ma kai ƙuduri a gaban majalisar da suka karɓo daga waɗanda na aike su a zauren majalisar dokoki. Kamar yadda yankin Tsafe ta Gabas ta zaɓo Honorable Bello Muhammad Mazawaje da ya wakilce ta a zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara. A iya cewa wannan wakilci zai haifar da ɗa mai ido ga Tsafe ta Gabas. Don kuwa ba da jimawa ba ya miƙa ƙudurin sake gyara ko kuma gina fadar mai martaba Sarkin Tsafe 'Yan Doton Tsafe. Ko me ya sanya shi gabatar da wannan mataki na buƙatar?
Dalilin da yasa na yi wannan ƙuduri na gyaran ita wannan masarauta ta Tsafe, a kasancewa ita masarautar Tsafe tana da ɗimbin tarihi sosai a Najeriya baki ɗaya, ba ma Zamfara baki ɗaya ba. Shi ya jawo hankali na na ganin cewa ya kamata in yi wannan ƙuduri domin a gyara ita masarautar Tsafe ɗin, kasancewa tana da ɗimbin tarihi sosai. Bai kamata a ce yanayin da ita masarautar take ciki a yanzu ba, bai kamata a ce a zo a same ta a hakan ba. Ya kamata masarautu irin masu waɗanda suka daɗe a hakan a tarihi, to ya kamata a ce to a ɗauki mataki a gyara su gini irin na zamani, yadda duk wanda ya taho masarautar Tsafe lalle zai san cewa lalle ya zo masarauta wadda take da ɗimbin tarihi a jihar Zamfara baki ɗaya.
To ya gida ya anshi wannan ƙuduri naka?
Alhamdulillah, gaskiya a gida sun anshi wannan ƙudurin sosai, sun ba da goyon bayan cewa lalle wannan masarauta ya kamata a gyara ta, a kasancewa tana ɗaya daga cikin masarautu waɗanda suke da ɗimbin tarihi a jihar Zamfara. Bai kamata a ce yanayinta da take yanzu ba a hakan take. Sun ba da goyon baya sosai na ganin cewa lalle ya kamata a gyara ita a wannan masarautar gini na zamani kamar yadda sauran masarautu suke.
Honorable Mazawaje, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas kana shugaban masu rinjaye a zauren majalisar, ya ƙara da cewa.
Eh, tabbas duk ƙudurorin da na kawo gaskiya an samu nasara gare su. Kamar ƙudurin yin kasuwa a garin Tsafe da tasha da kuma kara. A gaskiya kusan in ce yanzu aikin ne kawai ya rage mana za a fara, saboda engineers ma sun zo shekaran jiya, mun zauna da su ba daɗewa ba, na ta yaya tsarin zai kasance, ina ne za a fidda hanyar kasuwa, ina ne za a fidda hanyar shiga da fita ta tasha da kuma ita kanta kara ɗin. Sannan kuma sun kawo zane na yadda ita kasuwar za ta kasance. Muka tsaya muka duba kuma muka ga lalle zanen da aka kawo ɗin ya dace. Haka nan muka yi duk dai 'yan gyare-gyaren da za a yi, tun da dama irin wannan za ku zauna ne ku duba ku ga menene mafita, kada a zo a yi abin da kuma ba shi ba ne ba. To gaskiya mun riga mun cimma matsaya na ga yadda abubuwan za su kasance, ƙofar shiga da kuma ɗakuna nawa za mu samu, ko in ce shaguna nawa za mu samu a cikin tasha da ita kanta kasuwa ɗin da kuma ita kanta kara ɗin da kuma ofis ofis na ma'aikatu. Gaskiya duk mun yi wannan. Yanzu ba da daɗewa muna sa ran insha Allahu gaskiya za a fara zuwa a fara gina ita wannan.
Haka zalika ya ce wakilcinsa ya isar da curin buƙatar al'ummar da yake wakilta a zauren majalisar.
Gaskiya a kusan duk inda nake wakilta baki ɗaya akwai ƙudure-ƙudure da yawa ma da nake da su na su sauran mazaɓan baki ɗaya. Don ko satin da ya gabata gaskiya na tara dattijai da kuma shugabannin waɗanda suke jagorantar ita jam'iyyar mu ta PDP da sauran dattijai na sauran mazaɓun baki ɗaya. Muka zauna muka tantance abubuwan da suke buƙata, domin gaskiya irin wannan dama ya kamata ka ji ra'ayin jama'a, ra'ayin waɗanda kake wakilta, menene suke buƙata, menene suke so a yi musu, wanda idan aka yi musu zai taɓa rayuwarsu, za su san cewa lalle yanzu sun samu bambancin wakili. Domin zauna da su a duk sun gaya mana abubuwan da suke buƙata, kuma mun rubuta. Nan ba da daɗewa ba insha Allahu za a zo su ma kansu a biyo ta kansu domin fara waɗannan ayyukan. Misali kamar 'yan kuzo, su suna ɗaya daga cikin waɗanda za a fara aikin ayyukan nasu Yanzu ba daɗewa ba akwai makaranta wadda dama a makarantar ta secondary school ta daɗe tana ciwo musu a tuwo a ƙwarya, a lalace take a shekara kusan 8 kenan, ko in ce fiye da haka ma tana a lalace. A wakilan da suka samu a wancan karan gaskiya ba su samu wakilai wanda za su haɓasa na ganin cewa an gyaran ita wannan makarantar ba. Amma yanzu da izinin Allah shi ma kan shi an riga an kai ƙarshen gyaran wannan makarantar. Nan ba da daɗewa ba za a shigar da kuɗin da za a yi wannan aikin, za a zo a fara gyaran ita wannan a makarantar secondary school wadda take a cikin garin 'Yan Kuzo. Sannan kuma akwai nan Hegin Baza wanda ƙarƙashin Tsafe, mazaɓar Tsafe take. Su ma kansu gaskiya suna buƙatar azuzuwa na makarantu, a kasancewa akwai ƙauyuka da yawa waɗanda suke kewaye da su a nan a cikin Hegin Baza ɗin suke zuwa suna a yin karatu makarantar secondary school, su koma su je su dawo. To sai kasance suna da ƙarancin azuzuwa sosai. To mun zo da su mun zauna a muka yi magana, kuma shi ma kan shi lokacin da za a fara aikin ita wannan makaranta ta 'Yan Kuzo, shi ma da sam lokaci za a zo a fara wannan aikin na ita azuzuwan, sababbin azuzuwa da ke a garin Hegin Baza insha Allah.
To, muna godiya, Honorable.